Wanda ba ta da kwanciyar hankali, wanda aka kulle mijinta shekara 6 yana kulle har ya kai ga ya haukace, ya samu taɓin hankali. Ba a prison ba, a guard room ɗin sojoji. Course mate ɗin shi sun zo sun ce Navy ba su da hannu a wannan abin. Cewan shi MS Abbas, da yake shi ba Navy ba ne, soja ne. MS Adamu, thank you, MS Adamu shi ya yi wannan abu. Kuma labaran da muka samu akan MS Adamu ba su da kyau ko kaɗan. Waɗanda suka, akwai wanda ma ya ce shi MS Adamu ya taɓa sa an kulle limamin masallacin Juma'a saboda wai a yadda aka ce mana ya ce a jira shi kafin a yi sallan Juma'a a bariki. Har lokaci ya nemi ƙurewa, liman ya tada sallah, a yanda muka samu labari. Ga wasu labaru daban-daban daga Mando inda ya fara zama. Amma duk wannan ba shi ne damuwa na ba. Baiwar Allah nan ta gama kai kuka duk inda ya kamata ta kai kuka. Akwai sanatan da har ta je ta riƙe kafan shi tana kuka, ya yakice kafan shi ya bata guri. Duk bata faɗi a nan ba. Akwai abubuwan da na ce kada ta faɗi, saboda shi faɗin ma bai da amfani. Kawai tun da Allah ya kawo ta nan, roƙonmu ga Allah shine a sako mijinta. Baiwar Allah nan ba ta zo domin a tara mata kuɗi ba. Na san labarinta akwai tausayawa, akwai abubuwan tausayawa a cikin labarinta, kuma mutane da yawa sun yi yunƙurin duk yadda za su taimaka mata da kuɗi. Akwai halin da mutum ke shiga, kuɗi ba yi da amfani gare shi. Ba lauya muka ce za mu ɗauka aka rasa kuɗin ɗaukar lauya ba. Ba rashin lafiya ne take fama da shi da ake neman kuɗin asibiti ba. Matan nan abin da ya kawo ta, yadda za a saki mijinta da aka kulle shekara 6, shekara ɗaya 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 guda shida, har 'ya'yanta guda biyu suka mutu. Wulakanci ya kai wulakanci. Ɗan 'ya'yan da ta haifa jinin wannan Seaman Abbas ɗin, ta je asibitin da matan abokan aikin mijinta suke zuwa ana duba 'ya'yansu, ita ta je an ƙi kula ta, har ɗa na farko ya mutu, na biyu ya zo ya mutu bayan sati 2 tsakani. Baiwar Allah nan, abinci wannan in na bata, wallahi da ƙyar take yadda ta ci abinci, sai na nuna ɓacin raina take yadda ta ci abinci. Wannan baiwar Allah ba abin a tausaya mata ba ne? Sai aka wayi gari waɗansu da Allah ya sa abin ya taɓi rayuwarsu suka ji abin ya sosa musu rai, ba ta daɗi ba. Sun taya ta baƙin cikin wannan abin, suke ganin watakila in aka taimaka mata da kuɗi za ta ɗan ƙara samun sauƙin rayuwa. Suka yi yunƙuri. Ina wannan baiwar Allah da take aiki da Arewa 24, wanda nake mutane suka yi mata shaida nagari, suka ce ai mutumiyar kirki ce. In fact, suna a taƙaice ma suna kokwanton in ma wannan page ɗin nata ne. Ni me sunanta ne ko baiwar Allah nan?
Fauziya.
Fauziya wane? Daja in kana kusa. Eh?
Fauziya D. Suleiman.
Fauziya D. Suleiman. Da yake ita wannan ta more tarbiyya, ta kuma tana da Hankali. Jiya akwai wani bawan Allah da ake kira Waziri Wash, a Kaduna yake, amma aiki ya kai shi Kano, yana tare da Arewa 24. Ta bi ta hanyar shi ta buga min waya don ta nemi ya ba ta lamba na. Ta ce ya ce ya ba ta lamba, ya ce a'a, ba zai ba da lamba ba. Sai ta bugo ta wayan shi, ina ɗauka, muka gaisa, sai ya ce ai Fauziya D Suleiman ce take so ta yi magana da ni. Na ansa waya, na ɗauka ita ma za ta zaƙe ta yi abin da wannan yaron ya yi. Ta fara da ba da haƙuri, ta ce ita mutane ne suka yi ta tagging ɗinta a kan ita ma ta ce wani abu kuma a san yadda za a taimaka wa matan nan. Ta ce gaskiya ta yi kuskure da bata tuntuɓi matar ba, bata tuntuɓe mu ba. Don Allah a yi haƙuri. Baiwa Allah, mutum mai kirki, don Allah mu tafa mata, don Allah. Ta ce kuma a yanzu haka da muke magana akwai ₦2,100,000 da aka riga aka tara. Ta ce ana muna yin magana akan cewa ba da yawunta aka ce a tara kuɗi ba, ita abin da ya kawo ta haƙƙin mijinta a sako shi. Ta ce ana faɗi ta je ta yi shashare wanda Turawa ke kira deleting, ta yi deleting duka post ɗin da ta yi. Ta ce yanzu akwai 2,100,000. Na ce to ta bari zan yi wa Husaina magana, ta yi haƙuri ta anshi na kuɗin daga gare ta. Husaina, na miki magana ko ban miki magana ba? Na baki haƙuri?
Good morning, Ordinary President. Good morning, Brekete family.
Turanci zaki yau?
A'a.
Malama, na miki magana ko ban miki magana ba?
Ka min magana.
Na roƙe ki, na ce don Allah ko ba za ki anshi kuɗi hannun kowa ba. Ita wannan nan Fauziya wani Di Suleiman, ki yi haƙuri ki anshi kuɗin hannunta, ko ban ce miki ba?
Ka gaya mun.
Daga baya na kira shi Waziri da daddare, na ce mishi na gaya ma Husaina ta yadda, na roƙe ta ta yadda, amma ba za a anshi kuɗin nan ba sai mun yi sanarwa jama'a su tabbatar da cewa kuɗin da ya zo daga gare ta shine Husaina, shine kaɗai kuɗin da Husaina za ta karɓa. To sai na ji an ce wannan yaron ya je yana zagi na on air, ya yi bidiyo, ya yi makala odiyon da ya kira baiwa Allah nan bayan ya yi ƙarya ranan da ya kira ɗin nan, da ya ce wai ya yi magana da ita, ya yi magana da ‘yar uwarta, ‘yar uwarta ta haɗa ta da ita, suka yi magana a tara kuɗi. In za ku je ku bibiyi abin da ya faɗi, cewa ya da yake wannan abin, yanzu ya daina, kuma ya yi insisting duk in ma za a tara kuɗi sai dai a sa a account ɗinta. Sai muka wayi gari muka ji labari yana kan magana ya ƙaryata kanshi cewa yanzu akwai kuɗi 600,000 da nawa a account ɗin shi. To yanzu ya za da kuɗin? Na ce riƙe. Ni tun da nasihar da na so in mishi ma da na ce in mun haɗu shine bidiyon shi da na gani guda ɗaya ne yana ya fito yana cewa wata baiwa Allah in ta mutu babu wanda ya isa ya hana su posting bidiyon ta, babu wanda ya isa. Wato iyayen shi ma ba su isa ba, hukuma ba su isa ba. Duk wanda ka ga a duniya ya ce duk duniya babu wanda ya isa, to ku dibi asalin shi, ku diba shi da kyau. In ya more asali to bai more tarbiya ba. Baka isa ba a duniya ko.
Fir'auna akwai wanda yake mishi magana ya saurare shi, kuma yana sauraron, yana ma uwarsa biyayya, kuma za ta sa shi ya yi dole. Amma kai ka wayi gari kai ba kowa ba, ka tashi ka ce wai duk duniya babu wanda ya isa ya hana ku posting bidiyon ta in ta mutu. Kana da garantin ba za ka riga ta mutuwa ba? Nasiha da na so in mishi kenan. Ta amma tunda kuma in Allah ya da ba zan ƙara magana akan shi ba, domin bai isa ba. Wannan zance ne ya kawo zance, ina son mutane su gane. A odiyon in kun saurara, yana ta ƙoƙarin ya sa ta kawai ta ansa, ta ce wata ta ansa wayarta. Husaina, kina da ‘yar uwa Aisha a Kaduna?
A'a, ba ni da ita.
Ya ce ya yi magana da wata ‘yar uwarta Aisha ta haɗa ta, wane ne wane ne. Bayan ya gama wannan ƙaryar ne ya zo ya buga mata waya daga baya a jiya. Ya tada mata hankali. In kuka saurari odiyon za ku ji ƙoƙari yake, abu ɗaya yake nema kawai, ta ce ai ko ta matsa wata ta ɗauki wayanta ko wata ta ansa wayanta. So uku tana mishi rantsuwa, tana rantsewa da Allah, amma ya daddage shi ana son a bata mishi suna wane ne. Ni ina da interest akwai wa ina yake, daga ina ya fito? In ba albarkacin TikTok ba, wannan wa zai ma san shi? Kai ba ɗan jarida ba. Yaushe ya aske gashin mahaukata? Don Allah waɗanda suke kusa da Aminu J Town su mishi nasiha, su mishi nasiha don Allah ya kiyaye rayuwar nan. Ka yi da kyau ma yaya ka ƙare balle ka zalunci wadda take cikin damuwa, ka yi ƙarya da sunanta. Maimakon ka ba da haƙuri, ka kira ta, wance eh, na yi kuskure, don Allah. Akwai wanda ya fi ƙarfin kuskure? Ni nan ban sha ba da haƙuri ba a nan, ni wane ne? Duk takamanka, duk wani abin nan, ba komai kake ba, ba kowa kake ba. Ana zara ran nan ka zama marigayi, sai ka ji ana gagawa can, an suturta ma a ce gagawan Ordinary Ahmad Isa can. Daga ni sai abin da na aikata